Da al'amura suka shige muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniyar nan, daga nan babban birnin tarayyar Abuja muke gabatar da shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau yakan taɓo al'amuran da suka shafi harkokin ci gaban ƙasar nan ne. Wani lokaci ma mukan taɓo wasu abu akasin haka ɗin domin tattaunawa da taunewa, domin fashin baki da ba da bayani dalla-dalla ba jibge, saboda amfanin masu kallon mu a wannan ƙasar da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. To, kun san cewa wannan rana ta ranar 15 ga watan Janairun shekara a ta kowace shekara an keɓe ta ce ta zamanto ranar tunawa da 'yan mazan jiya, waɗanda suka sadaukar da rayukansu, suka sadaukar da ransu domin bautawa ƙasar haihuwarsu Najeriya, waɗanda suka gudanar da ƙoƙari da gudu, suka ba da gudunmuwarsu domin kare mutuncin ƙasar haihuwarsu. Shi ya sanya ma ake cewa soja marmari daga nesa, kuma soja saboda irin gudunmuwar da suke ake basu da kuma kirarin da ake musu, har ma da taken cewa su ne ke cin tuwon ƙaya miyar allura. Ka san wannan ba ƙanƙanin ba ƙaramar magana ba ce, kuma ba kowa ne zai yi, ba kowane mutum ne zai iya cin tuwon ƙaya miya allura ba. Amma kirarin dai da ake musu kenan tun far azal, tun lokacin da ake cewa kunne ya girma kaka, wato tun fil azal. Kuma mun sani a tarihin sojoji a ƙasar nan cewa a ranar shekara ta 1960 ne aka maye gurbin sojojin da suke ƙarƙashin mulkin mallaka, aka mayar da su a sojoji da suke mallakan gwamnatin tarayyar Najeriya a matsayinta na ƙasa mai tabbatar da 'yancin kanta. Wannan ya ba da dama tun daga wancan lokaci a shekaru da dama ake waiwaye adon tafiya domin tunawa da irin gudunmuwar da suka bayarwa da kuma irin sadaukar da kai da sojojinmu suka bayar wajen tabbatar da 'yancin ƙasar nan, tabbatar da kasancewanta dunkulalliya. Don haka mun sani cewa gwamnatocin na tarayya da na jihohi, wani lokaci ma har da ƙananan hukumi da kuma ƙungiyoyi daban-daban sukan shirya taruka na bukukuwa domin tunawa da wannan rana da ake tunawa da irin wannan gudunmuwa na gwagwarmaya da sojojin suka bayar domin kare ƙasar haihuwarsu Najeriya. A yau ma a wannan fili na siyasar Najeriya a yau wannan shine za mu taɓo. Kuma a cikin wannan fili ma mun sami nasara, mun sami wani tsohon soja janar kuma a mukamin sojan, kuma gashi idan aka zo wajen a ilmance dokta ne ma yanzu, wato Dr. Garus Gololo. In muka ce General Dr. Garus Gololo ba mu yi kuskure ba, don shi ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma goma da ikon Allah da shi za a dama akan harkokin da ya shafi harkokin ci gaban ƙasar nan. Dokta, kana tare, kana jin mu sosai?
Eh, ina jin ku, kamar network na.
Yana da
Ina jin ku, kamar network na kuɗin ba kyau.
To, za mu lallaba haka nan, ka san yadda ƙasar tamu take.
Hello? Ina jin ku.
To, tunda kana jin mu, ka sani cewa kowace shekara, ka san kowace shekara ana gudanar da wannan taro da bukukuwa iri-iri domin taimaka ma 'yan mazan jiya da kuma tunawa da irin gudunmawar da kuka bayar Wajen tabbatar da haɗin kan ƙasar nan, wajen tabbatar da kasancewanta dunkulalliya, wajen tabbatar da cewa ƙasa ce mai 'yancin kanta, mai cin gashin kanta. Har ma kirari ake muku wai kuke cin tuwon ƙaya miyar allura saboda irin gudunmawar da kuka bayar a ƙasar nan. Shin ta yaya kake ganin yadda wannan bukukuwa da ake shirya su a kowane shekara, a matsayinka wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, kuma ya ga yau, kuma ma gobe da ikon Allah da kai za a dama? Ta yaya kake ganin wannan biki da ake yana da tasiri, ko wannan tunawan da ake shirya bukukuwa da taruka da addu'o'i, kana ganin yana da tasiri wajen tabbatar da ganin an ƙara muku ƙwarin gwiwa a matsayin ku na tsofaffin sojoji da kuka sadaukar da ranku wajen gina ƙasar haihuwarku?
Eh, to wannan ai da lokacin da mu muke da muna nan a young officer, tun ranar da ake yi sai an yi rehearsal kamar wata 2 ma kamin ya zo. Amma yanzu kamar wannan wanda aka yi na wannan shekaran, ban ga wani parade ba, ban ga wani guard of honor ba, ban ga wani yadda ake shuka wani fulawa din yadda aka dasa shi ba, saboda in aka yi wannan, kai wanda kake a soja din ma zai ji daɗi ya ce ko wani abu ya faru shi ma za a tuna da shi. Amma na banan nan kan ba mu san ya aka yi ba, ko ya a France aka yi ne ko a Dubai ne, ba mu sani ba ne.
A'a. A'a, Najeriya ne ake yi, kuma dama a Najeriya kuke shiryawa, ake shiryawa da ku. Kuma gashi kana wannan magana, anya ba za a ci.
Ai ba mu ga parade ba, ba mu ga an buga band yadda ake parade ba, a yi guard of a zo a yi guard.
Amma General, kaga an yi addu'o'i ai. Har mata
Addu'o'i na gida mun yi a masallaci ranar, an yi addu'o'i ranar Juma'a dama a masallaci wanda mun je an kotu da mafaranta, kuma an yi a church ranar Lahadi. Amma ya kamata a je a yi parade, ko an su zo su gani cewar wanda suke a raye din sun yi parade kuma sun tuna da mazan jiya din. Amma bai wani parade ba, sai na moral ina gaba ɗaya ya yi low.
Au, maimakon a ƙara maka karsashi da ƙwarin gwiwa, sai aka kashe maka ƙwarin gwiwa kenan.
Kwata kwata kamar wanda sauro ya cije ni, kamar bibon shawara ya kama ni nake.
To da yake yanzu ana tunawa ne da irin gwagwarmayar da kuka sha, ko za ka yi mana irin abin da Bahaushe ke cewa waiwaye adon tafiya, ka tuna da wasu abubuwa na gwagwarmaya da aka yi wanda yake shine ma dalilin da yasa wannan gudunmawa da kuke bayarwa ko kuka bayar shi yasa ake tunawa. Ta yaya kake gani ya kamata a tuna da gudunmawar da kuka bayar? Wace hanya za a bi a tuna da wannan gudunmawa?
Na farko dai wannan label din wannan kenan wanda kowa yake sawa, in ka za ka contribution ka ba da kuɗi saboda wancan wanda Allah musu rasuwa da ƴaƴansu da matansu a kai su makaranta. Amma gwamnati dole sai ta tsaya ta tsayin daka, don ba zan je ba in sayar da raina ba in mutu kuma gobe da safe yara na ba su da ko block wanda za su shiga. Ya kamata in za a yi wannan, matan wanda aka kashe musu mazajensu da ƴaƴansu su zo parade da haka ake a parade ground, za su zo a gaisa da su, shugaban ƙasa ya gansu, a yi musu alƙawari a wajen, in kuɗi za a ba su, in akwai yaran da za a kai makaranta daga nan a kai musu. Amma duk wanda abun ba yi shi ba, babu shi.
To baya ga wannan, wani irin
Muke soja haka ake kowane rana, amma kaga lokacin Buhari an yi, lokacin Jonathan an yi, amma wannan time ba a yi ba, ba a yi ba, ba san abin da ya faru ba wannan.
To yanzu a ganinka wasu hanyoyi ne za a ƙara kula da rayuwar musamman iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a fagen daga da waɗanda suka rasa wasu gaɓoɓinsu, ko ƙafa ko hannu ko ido ko wani abu makamancin haka? Wace hanya ne kake ganin yafi kyau wanda za a tuna da su a san cewa lallai sun ma ƙasar haihuwarsu aiki?
Eh, hanyar shine da a ce an yi parade in an kawo su duk duniya an ga su, haka ake dama. Mu wanda muka zo ma, mu ma wanda muka yi ta sai mu gaggaisa da su, wanda yake da ɗan abin 100,000 ne, 50,000 ne, kai ma sai ka ba yaran ka ce wannan contribution ɗinka ne, Allah sa su ma su yi ƙoƙari kuma Allah ba su rayuwa mai albarka. Amma duka wannan ba, kaga wannan abun ya nuna soja yanzu in ya je wani abu ma ba wani abu, kaga akwai matsala wannan abu.
To, tunda har yanzu Allah ya sa ku kuna raye, ai ba ku rasa wasu yaranku da suke cikin sojan, kila sun kai wasu mukami yanzu, wanda da kuka taimaka wajen training ɗinsu, wato wajen horar da su, sai suka zama wasu abubuwa yanzu. Inda za a tambayi shawararka a matsayinka na uba, wane irin sako ne za ka so ka aika musu a daidai wannan lokaci?
Sakon da za a aika musu, su suna tsare ƙasa.
Gwamnati kuma ta ƙasa ta sake musu kuɗi, a sake wa defense kuɗi mu saya makamai na zamani wanda za mu yi amfani da su. Ba wai sai an ya kamata a ce muna da track wanda daga nan zan iya inga ko ina jirgi, daga ina zai tashi, daga ina zai zo, me ya ɗauka. In jirgin ruwa ne ma haka, in ma daga sama ne haka, in kuma missile ma da za a sake, akwai artillery dama ko na su za su detecting wannan waje kaza ne, wannan waje kaza ne, wani irin bomb ne za su zo da shi. Amma kawai a ɗauka mutane a suna yawo a mota wai suna patrol, wannan ba shi ne aiki ba.
To lokacin da
Kuma sojoji suna nan suna aikin.
To lokacin
Sai mu da muna nan, kuɗi ana ba da su a ƙasa.
To lokacin da shi sabon ministan tsaro ya zo, ya ce zai rage yawan sojoji da ke aka tsaya su a shinge suna tsara kan hanya, cewa za a tura su daji, kuma ga dukkan alamu yanzu mun ga an rage, ba yadda suke da yawa a da ba. Ya kake ganin wannan hoɓɓasa da wannan sabon ministan ya yi?
A duk Musa an professional ne, dama shi soja ne, ya san abin da yake ciki. Dama bai kamata soja su zo suna road block ba ma. Don wannan road block din yana bata soja. Da aka yi kuɗi na Shagari, ina road block a bitu daga Iseyin zuwa Oyo. An ba mu kuɗi, na ce mutumin sai ya cinye shi a bread lailan.
Ya cinye kuɗin?
84, na ce sai ya ci bread da kuɗin da biredi. Na ce na ga wani yaro na ce in bai cinye shi ba sai ya cinye shi.
Amma ka haɗa an ba shi dai ruwa ko? Yallaɓai. Ko ku?
Wani ruwa? Ya cinye shi ya dinga tari, na ce shiga mota tafi, gobe kuma ya ga soja ya ba su ruwa.
To ya wasu mataki ya kamata a ɗauka domin dawo da wannan kyakkyawan ɗabi'a na soja da yanzu ake ganin kamar ya lalace?
Mataki da shi Christopher Musa ya ɗauko ya daidai. A ciro su su dawo daga bariki sai wajen da yaƙi. Dama soja, abin da ake kira a cikin Najeriya na ana kiran shi IS, Internal Security. To internal security dama na DSS ne da kuma police, ba na soja ba ne. Soja na shi dama ma'anar soja din ai alert people ready for war ne. To ku kuna jiran yaƙi, na ruwanku da wani roadblock, kuna tare mota, wannan da wuta, wannan da wuta, ana ba ku kuɗi nan ne.
To, daga ƙarshe ban san wani saƙo za ka aika ma al'ummar ƙasar nan da sojojin ƙasar nan da shi kanshi Christopher Musa domin tabbatar da ganin an samu nasarar tsaro a ƙasar haihuwar mu Najeriya. Ko wani saƙo da kake da shi da za ka aika mana gaba ɗaya dukkan ƙasa baki ɗaya?
Eh, sojojin Najeriya su tashi su tsare muna ƙasa, su kare muna ƙasa. Shi kuma Christopher, tun da yake professional ne, aikin ɗin da yake yi, kada ya yarda a gaya muna abu da ba zai faru ba ya ce zai faru, ko kuma a ce wata ƙasa kawai za su zo su yi attack namu kamar yadda aka ɗauko US, wai an yi contract da daga faɗa. Ina ruwanmu da US wanda an kawo muna wani sojoji? Mu muna da komi da komi. Bom da suka sake muna da shi a Air Force, muna da shi a artillery, muna da computer, muna da 105, muna da shi. Ya za mu zo mu ɗauko wasu suna a kan wannan ya nuna kamar mu da muka je Liberia a lokacin, ina sojojin America? Da mun je Yugoslavia, an kashe wani soja na US ɗaya a rana, a ranar sun gudu, sun kwashe kansu daga Beit Kilabicha, tunda za su suna jefa muna bom na renin wayo.
To, ga fararen hula fa da sauran al'ummar ƙasa, wani sako kake da ita a wannan rana na tunawa da tsofaffin sojoji?
Suka riga mu gidan gaskiya, 'yan Najeriya ku yi ƙoƙari mu dinga tara musu duk lokacin da ya zo, kuma kuɗin nan ya isa wajen iyalinsu, ba ya shiga wani waje ba. Gobe da safe EFCC su dinga neman wanda aka ba kuɗi kuma.
To, muna godiya General Dr. Garus Gololo, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Muna godiya.
Na gode sosai, na gode.
To, madalla, madalla. To, Abba Kali, kana cikin wannan, ana cikin wannan sai ga ka samu shigowa a wannan zaure, kuma na san ka saurari shi General Garus Gololo Ko da yake ya fi so amma kira shi Dokta Garus Gololo yanzu, ban san dalili ba, amma wani abu ne nashi na kashin kanshi, personal ne, ba za mu
Ko ya ki ko ya so, general general ne.
Yau, once a general, always a general. To alhamdulillah, ka dai saurari yawancin bayanansa da ya yi a cikin wannan zaure tun bari mu maka marhabin. Jama'a masu kallon mu a cikin wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin wannan zaure muna tare da wani tsohon na jami'in tsaro a ƙasar nan wanda yake yana kasance da mu, kuma yana shugabantar wata ƙungiya na tsaro mai zaman kanta a Najeriya, musamman ma shi yake kula da jihar Borno, inda ko ban faɗa ba kun san an ce ana maganar tsaro aka faɗa jihar Borno, lallai ana buƙatar tsaro a jihar Borno da ma sauran sassan ƙasar nan daban-daban. To gashi Abba Kalli, ka shigo wannan kuma ka ji abin da janar yake bayani. Ban san ko za ka faɗi wani abu ɗaya ko biyu cikin minti 2 irin abubuwan da ya faɗa kafin mu ci gaba.
To alhamdulillah. First dai ni sunana Abba Aji Kalli, wanda aka fi sani da Elda. Kuma yanzu ni ne SCG Forest Rangers na North East. Gabaki ɗaya.
Oh, Forest Rangers.
Eh, na North Eh, wato Nigerian Forest Security Service, NFSS.
Wannan wanda aka kafa kwanan nan kenan?
To yanzu ni ne nake shugabantar din gundukan daji na North East gabaki ɗaya, ni ne commander.
To, North East gaba ɗaya, gabas maso arewa maso gabas kenan.
Gaba Yawwa. To kuma
Ya ƙunshi wasu jihohi ne kunsa ke ƙarƙashin ka yanzu?
Borno, Adamawa, Taraba, Gombe, Yobe da state shida ne.
Eh, state shida. Da Gombe da Adamawa da Yobe da Borno da Taraba ko?
Eh, state shida ne. To alhamdulillah, na ji abin da general ya faɗa. Gaskiya general maganganu da ya yi maganganu da yawa ne da ya yi.
To, a dunkule.
Eh, na ɗaya, wannan album da yanzu na saka wannan, kuɗi ne ake bayarwa ake saya. To kuɗaɗen da ana tara wannan yana isa iyalan da ake mutane da ake tara musu?
Shine abin tambaya.
Shine abin tambaya. Ka gane? To na biyu kuma, shi dama soja an san shi ne da yaki, ba san shi da sayawa a road block ba. Duk kasan da kaga in so aka fito da soja a bara, to abun ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abu ya ɓaci.
Ya lalace.
Ya lalace. Kamar yadda ya faɗa, duk harkan da yanzu soja suke a cikin gari aiki ne na ɗan sanda. It's an internal security.
Okay. Ba aikin soja ba
Ba aikin soja ba ne. Ai muna da police.
Wato sai ta ɓaci da yake Sojoji ba.
Sai ta ɓaci ake kira soja. Muna da akwai police haka, akwai mobile police, akwai mountain troops. Duka wayannan da an san in abu ya gagari police, to ana cirowa mobile. Mobile ne suke kwantar da kowane irin tarzoma ko irin tashin hankali.
Haka. Domin abin da aka horar da su.
An da aka horar da su. Kuma mountain troops, duk wani rigimaimen barawa, duk wani wanda yana da taurin kai a daji dai kam.
Takadari dai.
Mountain Mountain troops suna je su kama su kawo su.
kunnen ƙashi. Su kuma an horar da su a wannan
An horar da su da wannan wajen. To wannan abin a kwana tashi duk ya zo ya bata.
Ya lalace.
Ya lalace. Ba mu san menene yake faruwa ba. Ya kamata hukuma ta yi equipping din police fiye da inda ake tsammani.
Haka. Don su da daɗin gudanar da aiki.
Don su Gudun aiki. Soja dama su suna nan kullum suna oye ne. In kaga soja ya fita, to abu ya ɓaci. To yanzu soja an yi strengthening nasu, duk wani aikin da jami'an farin kaya ya yi, wani police ya yi, duka yanzu soja ne suke.
Ana keke. Wanda bai dace ba.
Wanda bai dace ba. So kuma ya yi magana akan American da wane ne da waye waye, magana ne na ilimi ya yi magana. Ba inda American ta je ta kwantar da tarzoma, babu shi.
Wato sai ma dai a ce ita ce kanwa uwar gami.
Babu shi a Babu shi a tarihin duniya.
Duk inda ko ga an kitsa tarzoma, za a ga tana da
sai su je su. Amma Najeriya ta je ƙasashe da yawa ta kwantar da tarzoma.
An tabbatar da zaman lafiya.
An tabbatar da zaman lafiya. Mu namu abin da ke damun mu yanzu siyasa ce. Siyasa kuma na kasan waje ne. So saboda haka ni ina kira kuma shugabannin mu su yi la'akari. More especially shugaban mu yan arewa. Wallahi su tuna fa akwai inda za je sai a yi musu tambaya.
A gobe kiyama kenan.
A gobe kiyama. Wallahi kar su kai mutanen arewa su baro su. Kuma na biyu, Duk wani abu da suke suna gani wannan, wani abu ma a duniya Allah zai fara nuna musu. Wallahi su kiyaye. Allah ya ba su rikon amanan su tura mana. Ni su Sardauna haka suka yi, aka suka mika musu kasan nan. Su Tafawa Balewa haka suka yi, ba haka aka yi ba. So saboda haka, dan Allah da Annabi, da gwamnoninmu na Arewa, da sarakunan mu ɗin, da masu faɗa a ji, da House Rep da Senate, na taɓa faɗa kuma zan sake faɗa, dan Allah su taho waje ɗaya, su haɗu, su zauna, su duba menene ɗaya ne Arewa take bunƙasa, menene muka yi lacking. Dan Allah da Annabi.
To, kafin kila su ansa mu, suna sauraron mu, kila su ansa maka wannan tambaya ko kuma su amsa wannan kira da kai musu, bari mu koma ainihin maudu'in da muke tattaunawa a kai, shine yau ranar 15 ga watan Janairu ta shekara ta 2026 rana ce ta kowace shekara da aka keɓe domin tunawa da irin gudunmuwar da tsofaffin sojoji suka bayar wajen gina ƙasar haihuwarsu Najeriya. Ranar tunawa ne da irin gwagwarmayar da suka sha da irin ƙoƙarin da suka yi wajen tabbatar da kasancewar ƙasar nan a matsayinta na Najeriya dunkulalliya mai jihohi 36 da kuma yankin babban birnin tarayya Abuja. Ƙasa ce wanda take 'yancin kanta tun 1960 take samu 'yancin kanta ya zo. Kuma tun wannan lokaci da ta samu 'yanci aka samar da rundunar soji na tarayyar ƙasar nan wanda ta maye gurbin wanda ake kira Royal Force na Turawan mulkin mallaka a wancan lokaci. Ya zuwa yanzu ana ci gaba da irin waɗannan bukukuwa na tunawa da irin gudunmuwar da suka bayar wajen tabbatar da samun 'yancin ƙasar nan, wajen tabbatar da waiwaye ya dan tafiya na irin gwagwarmayar da suka sha ko suke sha a yanzu wajen kare mutuncin ƙasar haihuwarmu Najeriya. Kai kana ganin irin abubuwan da ake yi yanzu ya sha bamban ne da ra'ayoyin Janar Gololo, koko akwai ƙari da za ka yi wajen tabbatar masu kallon mu cewa lallai kana ganin cewa ga hanyoyin da ya kamata a bi wajen tunawa da 'yan mazan jiyan nan da aka ce wai su suna cin tuwon ƙaya ne miyan allura?
To, wato shi Gwarzo ya yi magana. Mu da lokacin da muna yara mun gani irin Armed Forces Remembrance Day wannan in ya zo, ana gayyatan iyalin da mamata suka bari a fili.
Tsofaffin soja da suka kashe a filin daga.
aka kashe A filin daga.
Sai iyalansu Domin a ƙarfafa musu gwiwa.
ana gayyatar iyalai su zo fili. Kaza ka gani gwamna zai zo wajen, shi shugaban kwamishinoni, duk dai masu fada a ji a jiha suna taruwa a wannan wajen. Brigade commander yana wajen, za a zo za a yi parade, za a je a ajiye fulawa, ana girmama su. Kuma a nan wajen gwamnati na wannan state din, ni na gani an sha yi a Borno, sai gwamnati ta tashi ta ce to ta yi alkawari ta ɗauki nauyin yara kaza, makarantansu zuwa wani lokaci kaza.
yara kaza
Kuma iyaye matan sai a tallafa musu da su fridge da su keken ɗinki da su wayansu abubuwa Da za su yi, wanda za su yi dogaro su riƙe kansu da 'ya'yansu.
da za su yi.
To, kamar yanzu inda ya faɗa, ni dai ban gani ba. An yi parade ba a yi parade ba, abu da wani ba za ka yi magana kai ba.
To, kila rashin tara matan tsofaffin sojoji ko kuma waɗanda suka rasa rayukansu a lokacin da suke kare, kila a wancan lokaci da kake faɗi kila ba su da yawa. Kila yanzu kana ganin cewa ko kila idan an ce wai dambu yayi yawa baya jin mai, kila yawa ne aka yi ya sanya gwamnati ba za ta iya ba. Ko mai kai gani ya faru?
Malam Abdullahi, shi ko dambu yayi yawa za ta ji mai in an yi niyya.
Sai wani ya ce wai a sa mata drum drum a gani.
Za ta ji mai in an yi niyya.
Oh, an yi niyya. In an yi niyya, mai din ya isa.
take Zai isa, zai isa.
Komin yawan dambu.
Na ɗaya, a wayarwa mutanen Najeriya kai. Yanzu album din da ake sayarwa wannan, kuɗi ne ake tarawa ai. Apart from shi abin da gwamnati ta shirya din ma, wannan din ai revenue ne, kuɗi ne ake nema wanda za a tallafa marayu.
Haka.
Ko ba haka ba? Kuma gwamnati fa tana da ƙarfin da za ta sa dambu ta ji mai.
Kwarai kuwa.
So saboda haka akan cewa wai ya yawa bai yawa ba, wannan ni baya ma shiga kaina.
kuma akwai abin da za a sa tana da man da To, haka.
Kuma na biyu, har ga Allah, sojojin nan Abu ne da ya kamata a yaba musu. Kai, ba ma kawai wannan parade ɗin ba. Parade ba ta kai ba.
Wato bai isa a yi kawai Ya kamata a ƙara da wasu, a ƙara.
Bai ba, parade ba ta yi ba. Ƙara.
To da me da me za kamata a shigar a kallo da su?
Ai Abin da zai sa sojoji ma su yi aiki, su zamana su san cewa eh, Ko ba sa nan, za a kula da Abin da suka bari a baya da abubuwan da ake wannan man zai fifiye ma da na da.
Lallai an san da su. An san da su. iyalansu.
Amma yanzu kowa yana gani, ha, in na je na mutu ya su sha wahala, in na ji rauni ma kaza kaza. Shi yasa ka gani wani wajen ba za ka gani an sa kwazo a yi wannan aikin ba. Kaga shi na ji daɗin shi ministan tsaro, General Christopher Musa. Kamar inda shi Gwarzo ya faɗa, Christopher Musa Shi professional ne.
Gololo.
One, kuma ya san ina ne soja, ina ne ya san gidan soja. Lokacin yana chief of defense staff, akwai abubuwa da yawa da ya fara wanda yana so ya kyautatawa a rayuwar sojojin da kansu da suke raye da wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda za a yi iyalinsu. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo shi shugabanci na ministan tsaro na kasa, wanda yana da babban dama da abin da ya shirya zai yi din a lokacin da chief of defense staff din, wanda zai iya ya aiwatar da shi yanzu.
Yanzu.
To ni ina rokan general.
Kuma gashi ya fara, tunda an rage sojoji a kan.
Ai malam.
Kaga a hankali a hankali wata ma za a waye gari ba su.
Ina magana da babban murya da mai gidana General Christopher Musa, mun san kai wane ne.
Kun san abin da zai iya yi.
Kuma abin da za ka yi, za ka yi shi. Ko yau za a cire shi, in dai abin da ya yi niyya zai iya ƙasar da zai sojojin nan, wallahi zai yi. Mun san shi da wannan.
Yana da wannan ƙarfin halin.
Wannan yana da ƙarfin halin nan, mun san shi wane ne Christopher Musa.
To
So yanzu mu abin da za mu faɗa, Allah ya kawo shi wannan daman, ya kamata yanzu ya sake kamar inda muka san shi na daɗin, ya gyara harkan sojojin Najeriya, ya faranta musu rai, kuma abin da muka san shi da shi ya ci gaba da yi. Kuma batun harkan tsaro, to alhamdulillahi, faɗuwa ne ta zo da zama daidai. Dama wanda ya san sirrin ne aka ɗauko aka zo aka sa shi a wannan wajen. To kafin in buɗe baki ma kace kaga alamu abu ya fara canjawa. To ni iya abin da zan faɗa jama'an Najeriya, su taimaki bawan Allah nan da du'a'i Da roƙon Allah, Allah ya cimma nasara abin da muka saka a gaba.
Ya samu nasara. Amin. To, bari mu dai mu sake dawowa, ka ɗauko wata magana mai muhimmanci a cikin wannan hira da muke da kai na kula da iyalan sojojin da suka ko dai suka rasa rayukansu, ko suka rasa wani sassa na jikinsu, ko kuma dai a dole suka bar aikin soja kila saboda tsufa, saboda lokacin ritaya ya yi, an musu ritaya. Kana ganin cewa abun a kula da su ne.
Sosai.
Kuma a kafofin yaɗa labarai, har da kafan yaɗa labaran gidan talabijin na PNB, sun sha samun koke-koke da waɗanda ake hira da su a wannan zaure, a wannan gidan talabijin, cewa lallai iyalan tsofaffin sojojin nan suna buƙatar taimako. Gashi kuma ka taɓo batun cewa ana sai da wannan alamun tunawa da wannan rana na soja, saboda me? Saboda a yi amfani da kuɗin wajen tallafa ma iyalan. Kuma har ka ce baka sani ba, shin abin nan yana tafiya wanda aka yi domin shi, ko kuwa a ba sa sani? Domin har yanzu muna ganin matan tsofaffin sojoji su ne suke sai da fiye wata a tashoshin mota, suke sai da rake a kan hanya, suke gasa masara a kan hanyoyinmu. Kuma muka bincike sai mu ji cewa ai matan tsofaffin sojoji ne, waɗanda abin da bai kamata a ce hakan yana faruwa ba. Kuma yawancinsu inda za a tallafa musu, babu shakka za a kyautata rayuwarsu, musamman ma 'ya'yansu za su ci gaba da karatu. Kila nan gaban Allah ya musu arziki, a 'ya'yan nan su ji kansu tun suna raye kafin su koma ga sarki Allah. To ban sani ba wani irin ƙarin kira za ka yi ko jan hankali za ka yi, na farko dai ga ita gwamnati, na biyu ga su ƙungiyoyin da suke tara kuɗin nan, na uku ga su waɗanda aka ɗora musu alaman rarraba kuɗin nan yadda ya kamata, kar a ce rijiya ta ba da ruwa guga ta hana.
To alhamdulillah, ka yi magana guda uku. Na ɗaya, wanda suke tara wannan kuɗaɗe na sayar da album ɗin nan. Na biyu, ka yi magana akan Ita hukuma da kanta, gwamnati. Na uku.
Sai al'umman gari.
Sai al'umman gari. Wanda na ɗaya fari hukuma ne. Wannan nauyi ne wanda ya rataya a wuyarsa.
Ita gwamnati.
Ita gwamnati ta tabbatar cewa ta kula da jami'an tsaro, ba ma soja kawai ba, duk wani jami'in tsaro.
A kula da rayuwar.
A kula da rayuwarsu. Don abu ɗaya nake so gwamnati ta yi la'akari, kuma jama'a su yi la'akari. Kai fa kana cikin gida a kwance da kai da matanka da yaranka. Wayannan bawan Allah suna nan a daji, sanyi ne, rana ne, ruwa ne, suna can suna daji. Ni na yi aiki da su, mun shiga daji da su, na gani. Wallahi Malam Abdullahi, akwai lokacin da a cikin Sambisa tafiya ta yi tafiya, jirgi bai isa ya sauke mana kaya ba.
Saboda?
Saboda halin da muke ciki. Pure water guda ɗaya wannan, ku biyar za ku sha.
Saboda babu.
Babu, kaya ya kare, saukarwa kuma ya zama aiki.
Me dalili?
Yaran in zai sauka, in helicopter zai, za su buge shi.
Ok, su 'yan tsagerun.
Eh, mun riga mun shiga. So mutum da ya rasa rayuwan shi, ya sa rayuwan shi ya kare mutuncin, martaban kasansa da rayuwanku.
Kuma a riƙa
A ce kuma wadan ya yau baya nan, a ce iyalinsa suna wulakanta ko suna cikin wani hali da bai kamata ba. Gaskiya a nan gwamnati ta kasa. Don ni na gani, na ga sojojin da suka sa rayuwarsu, mun yi fafata da su. Don ni yanzu baka isa ka zagi soja kusa da ni ba, don na san wani irin Na san mutuncinsu.
Ka san mutuncinsa.
Kuma mun shiga aiki, mun yi, mun gani. Mu ba soja ba ne, taimako muka shiga, amma mun shiga mun gani. So gaskiya abin da ya kama daga soja, duk wani jami'in tsaro, ya kamata gwamnati ta kirkiro wani abu wanda za a dinga tara asusu wanda za a dinga taimakawa.
Na dindindin.
Na dindindin a
Ba ma wai sai wannan da ake tarawa
shekara-shekara. No, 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 ba haka ba ne. Musamman a yi mata provision, a samo mata gurbi.
Asusun ta musamman.
Asusu ta musamman wanda gwamnati za ta sa kuɗi, wanda za a kula, ba ma soja kawai ba. Ni ina kira tsaro.
duk wani jami'in
Duk wani jami'in tsaro. Ya kamata ma a sa shi ya zama doka, abin da ya kama daga local government, state, kowa kamar yadda ake joint account, a yi contributing, a dinga kawo gudumawa kowane local government, kowane state.
Da kuma gwamnatin tarayya.
Da gwamnatin tarayya, a dinga tarawa da su hukumar police ɗin da sojan da DSS da kowa su dinga kawo kaso kowane wata ana ajiyewa akan irin wayannan abun ya taso a tallafawa wanda suka iyalan wayancan kuma da suka samu rauni, suka san nakasa.
iyalan Wani ya rasa kafa, wani ya rasa hannu, wani ya rasa idanu.
A taimaka musu. In an yi haka, to alhamdulillah, wallahi komai zai tafi daidai. Amma in ba haka ba, ni gaskiya a ni gani na, sai dai gwamnati, jama'a su yi haƙuri ne ba, wallahi gwamnati ta kasa wajen nan.
Wato gwamnati ta kasa.
Ta kasa.
Bata kai bantanta ba kenan.
A, bata kai ba.
Amma kana ganin in dai aka tabi wannan shawara taka?
Wallahi zai yi. Ba abin da ta gagari hukuma.
To su kuma al'ummar gari, farar hula.
Al'umman gari.
Wane irin gudunmawa za su bayar?
Farar hula. Duk wayannan ma'aikatan don mu suke shan wahala.
Haka. Jami'an tsaron wato kenan.
Gaban jami'an tsaro don mu suke shan wahala. Ni abin da zan faɗa, mu taimake su da roƙon Allah.
Ɗaya kenan.
Mu yi musu abu na fatan alheri.
Na biyu kuma fa?
Na biyu, akwai masu hannu da shuni.
Su fito da dukiyarsu su taimaka.
Akwai manya-manya manyan kamfanuna, ba zan kama suna ba, su sun san kansu. Akwai attajirai manya-manya a ƙasar nan wanda in sun ce su da kansu ma za su yi taimako ba tare da hukuma ba, wallahi za su yi. Ka je ka duba yanzu su wajen Turawa America ana cewa war veterans, ka ga inda ake daraja tsoffin ma'aikaci. Mu mutanen Afirka, mu ya wani hali muke ciki ban sani ba. Ni dai still abin da zan sake faɗa, mu ba mu da wanda za mu ba kukanmu. Ɗaya, za mu ba da kukanmu ga Allah. Na biyu kuma mun san wanda yake wannan wajen, tunda an ce minista na tsaro. Tsaro dai ƙasar nan da police da waye, kowa yana ƙarƙashinsa. Kuma mun san kama ludayinsa, mun san niyansa, mun san irin farin zuciyarsa. So saboda haka muna magana da shi, yallaɓai, kana jin mu, in kana ganin mu, kana jin mu, muna roƙonka, mun san halinka. Dan Allah, dan Annabi, a taimaka Jami'an tsaron ƙasar nan a yi musu shimfiɗa mai kyau, kuma na san za ka yi.
To, alhamdulillah. To, kafin mu je ƙarshen shirin, kila har yanzu dai muna nan akan tunawa da waɗannan 'yan mazan jiya da suka sadaukar da ransu, musamman masu a cikin jami'an tsaron sojoji wanda suka sadaukar da ransu domin bikin ranar su ne na ran 15. Na ga an gudanar da tarurruka na addu'o'i a masallatai da coci-coci da kuma wuraren da aka gudanar da wasu taruka, da kuma an shirya musu wasu bukukuwa da kamar yadda aka saba yi, an zo an jingina furen kallo domin girmamawa ga sojojin da suka rasa rayukansu da kuma wanda suka ba da gudunmuwarsu. Kaga kenan har da su tsofaffin sojoji da suka yi ritaya, tunda su ma suna daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwarsu. Halin da ƙasar nan take ciki na rashin tsaro, sai an toshe can wancan ya ɓullo. Bari mu ba da misali, wasu jihohi tun daga jihar Borno, jihar Katsina, da kaman jihar Kano ne, da kuma wasu jihar Zamfara, sun kafa ƙungiyoyi na 'yan sa kai na vigilante, na ƙungiyoyi da taimaka ma tsaro. Amma har yanzu duk da an yi hakan, kaman har yanzu waɗannan masu tayar da ƙayan baya, 'yan ta'addan nan, idan an musu rauni a wasu wurare, to a wasu wurare fa suna cin karensu ba babbaka, musamman a jihar Neja a 'yan makonnin nan. Idan ka lura cewa lallai ba su daina cin karensu ba babbaka ba a wannan. Kuma kwanan nan ma a waɗannan jihohin kamar Zamfara da Katsina da Sokoto da jihar Kaduna, za ka ji akwai wuraren da har yanzu akwai sauran rina a kaba. Ban sani ba, da ƙarshen shirin nan, wani irin ya kake ganin wannan al'amari da yake faruwa, kuma ya za a warware shi domin tabbatar da samun nasarar tsaro a ƙasar?
To, alhamdulillahi, shi komi ya fa an ce akwai komi da Hausa suna cewa akwai mafarinsa, akwai ƙarshensa.
Haka.
To, na ɗaya, jami'an sa kai kamar irinmu da sauran kungiyoyi da suka fita suna taimakon hukuma, me ya fito da su?
Saboda su ba da gudunmawa.
Su ba su ba da gudunmawa ko? Ni kullum ina faɗa, hukuma ta dage. Mu ƙasar Najeriya muna nan kusan mutum miliyan 200 da wani abu. Jami'an tsaronmu duka ka haɗa ba su kai miliyan 5 ba. Duka, da sojan da police da white, duka ka haɗa ba su kai miliyan 5 ba. To kasa mutum 200, miliyan 200 da wani abu, a ce jami'an tsaronta bai kai mutum miliyan 5 ba.
Akwai matsala.
Akwai matsala. So ina kira da hukuma, ina kira da gwamnati, ina kira da su House Rep, Senate da gwamnoni su haɗu duka su tattauna, su tabbatar cewa ma'aikaci sun kai wani adadi kamar police. Yanzu police nan su zama kamar zuwa miliyan 4, police kawai.
Yan police kawai.
Eh, ka haɗa su da mai farin kayan su da wane ne da wane ne da wane ne, duka ka haɗa su zama miliyan 4. Ka gane?
Sojoji fa?
Soja ka ba su miliyan 6. Su kuma da infantry da air force da navy da wane ne duka a haɗe, kaga mun samu miliyan 10 ko? To ga custom, ga DSS, ga immigration, ga custom, ga civil defense, ga correctional center, kuma ga mu namu da sabo da aka ɗauko za a kawo, duka a haɗa a bayar. Can ma a ba da ko miliyan 10 ko miliyan 8, su raba a tsakanin nan. Ka gani, in ka haɗa duka muna da miliyan 18.
Haka.
Kusan 20. Wala da iskancin da yake faruwa, wala ba zai faru ba.
To.
Allah, ba zai faru ba.
To.
Kuma ina so ka san shi, kowane kasa bayanan sirri ita ce ran kasa.
Haka.
Duk wani American, wace wai England, wani Germany da kana gani, wannan kuɗin da suke kashewa, kuɗin da suke kashewa akan tasan bayanan sirri, ba sa kashe kayan yaki.
Labaran sirri, eh. Oh, saboda sun gano cewa idan ka samu
In ka samu sirrin, ai abu ma ba zai taso ba. Za ka yi magance da wuri.
Haka ne.
So saboda haka gwamnati ta yi la'akari duka wayannan police, soja da wayannan duka duka suna da wayannan kungiyoyi na tasan Labarai.
labarai. Haka.
A ƙarfafa su. Mu ba abin da za mu faɗa, kasan mu dai Allah ya albarkace mu da komi. Duk wani abin da kake buƙata, wallahi Allah ya shimfiɗa mana shi a nan wajen.
Haka ne.
Allah ya ba mu shi. Shugabanci daidai yake yana ɗan rawa kaɗan, Kuma in Allah ya yarda zai gyaru. So kuma mu al'umma mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya gyara mana, ya daidaita mana kasanmu a hanyar alheri.
Amin. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shi
ACG Abba.
ACG Abba Aji Kalli ya yi bayani dalla-dalla tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan shiri, wanda kuma kun ji irin ra'ayoyinsa da kuma gudunmuwarsa da kuma yadda yake ganin cewa za a iya gyara al'amuran domin amfanin tabbatar da tsaro a ƙasar haihuwarmu Najeriya, Najeriya ƙasar mu ta gado. Kuma kafin shi kun ji gudunmuwar da shi General Dr. Garus Gololo, wanda ya mana bayani da ya ba da gudunmawa ta wayan tarho. Duka mun kun ji saurari irin ra'ayoyinsu na tabbatar da ganin cewar an kula da jin daɗin iyalai da su kansu tsoffin sojoji da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu ko suka rasa wasu gaɓoɓi nasu a lokacin da suke ba da gudunmuwarsu, a lokacin da suke ƙoƙarin kare mutunci da martaban ƙasar haihuwarsu. Don haka a nan za mu tsahirta a cikin wannan shiri, kuma a madadin shi Abba Aji Kalli wanda ya zo takanas ya shigo cikin zauren nan kuma ya ba da gudunmuwarsa kamar yadda kuka ji shi kuka kalle shi yana ba da gudunmuwar nashi, bari mu yi amfani da wannan dama mu yi mishi godiya. Muna godiya.
To alhamdulillah, na gode.
To haka kuma muna miƙa godiyarmu ga shi General Dr. Garus Gololo wanda ya ba da gudunmuwarsa ta hanyar Zoom da muka haɗa da shi domin ya ba da gudunmuwarsa. Kun dai ji irin nashi ra'ayi, kun ji irin fashin baƙin da ya yi. Muna fata masu kallon mu a gidan talabijin na P&B da kuma hukumomin da abin ya shafa za su kalli abin a matsayin gyara, kuma wato gyara kayanka dai ba zai taɓa zo sauke mu raba ba. Don haka muna fata an za a gyara, to a gyara domin amfanin kowa da kowa. Don haka a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa cikin wannan shiri har muka samu nasarar shirin ya zuwa yanzu, da kuma ita hukumar gudanarwar wannan gidan talabijin na P&B da ta ba mu daman gabatar da wannan shiri, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafun iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.